أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Cikin karatun mai littafin Bukhari, muna cikin kitabu sala, littafin da ke magana akan sallah. Za mu tashi babu salati fi mawadi il-khasbi wal adab, babin da ke magana akan sallah fi mawadi il-khasbi, a wajen da aka kisfe wasu mutane ko aka yi musu azaba. Shin ya halatta a yi sallah a wajen ko bai halatta ba? Na za mu tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ban sani ba, amma na riga na rubuta, sai ku ya gode. Ashe wai za mu tashi babu man salla wa qaddamuhu at-tanur aw narun aw shay'un mimma yu'bad fa arada bihi Allah ta'ala. Babun da ke magana akan sallah wa qaddamuhu tanur, a gaba ga mutum akwai tanderu na gurasa, aw narun ko gabansa akwai wuta, aw shay'an mimma yu'bad, ko dai wani abu da ake bautawa, fa arada bihi Allah ta'ala, amma shi yana nufin Allah ne, shi kawai bautar Allah ya zo, ba wai bautar wutan nan ba. Shin ya halatta kai sallah ga wuta a gaban ka? Inda akwai masu bautar wuta. Shin ya halatta kai sallah ga tandiru a gaban ka? Inda akwai masu bautar tandiru. Wa qala az-Zuhri, Zuhri ya ce akhbarani Anas bin Malik, Anas bin Malik ya bani labari, qali ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya an-nara, an bujiro min da wuta, wa ana usalli, ina yin sallah. قال حدثنا عبد الله، كنت حديث هو. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس قالت إن كثفت الشمس، أنا تاكسبي، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، في من الله صلى الله عليه وسلم، ثم قالت أريت النار فلم أرى منظرا كاليوم قط أفزع. An nuna min wuta, ban ga wani abu mafi munin gani ba a wannan a rana da ɗai sama da wannan abin da ya kai shi wannan firgici da tsoratarwa. Ban ga wani abu da ya kai shi firgici da tsoratarwa ba sama da wannan wutar kenan. Da Allah kallo wani fiƙo na Imam Bukhari. Wai wannan wutar da aka nuna yana cikin sallah, to sai yake nuna halaccin mutum ya halatta ya sallah a ga wuta a gabansa in dai ba niyyar sa ya bauta wutar ba. Wallah ba wanda yake an bar wanda yake abu ma a jubi wanda aka yi wa mutane hijabi, shi kadai ma yake gani. Kun gane fikin kuwa? Imam Bukhari kenan. Babu karahiyatu salat fil maqabir, babu da ke magana akan ƙarancin sallah a makabarta. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله بن عمر قال اخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا بيوتكم من صلاتكم، كسنيا gida ku sanya wajen sallar ku a cikin gidajen ku, wala tattakhidhu quburan, kada kuma yi makabartu, ku dinga yin sallah gidajen ku kuma da gida makabartu. Mahalli shi wasu malamai suka ce kun ga kenan a makabarta ne ba a sallah, shi yasa aka faɗa. Ma'ana gaya muku malamai sun ce idan mutum yayi ba zai sake ba. Babu salati fi mawadi'il khasf wal azab, babu da ke magana akan sallah a wajen da aka kisfe wasu mutane ko aka yi musu azaba. Wa yadhkara anna Ali radiyallahu anhu kariya salati bi katfi babin, wato manzon Ali ya karanta yin sallah a inda aka kisfe mutanen Babila. Su mutanen Babila. Qala haddathana Isma'il bin Abdullah qala haddathani Malik ana Abdullah bin Dinar أنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله قال لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين إلا أن تكونوا باقين. Kada ku kasance kun shiga wajen waɗanda aka azabtar ɗin nan sai idan kuna masu kuka. A wani hadisi ce an wuta baki ko kuna yin kamar za ku kuka. Lokacin da suka je za su wuce ta yaƙin Tabo, ashabul Hijr, adawa, ta nan ake wucewa in za a je Tabo. Maza Allah ya ce to in kun tashi wucewa kada ku wuce sai kuna masu kuka ko kuna yin kamar masu a'a Babila ta ba. Kada ku wuce sai kuna masu kuka ko kuna wato yi kamar za ku yi kuka. Amma yanzu mutane zuwa suke su kallo a wajen irin kallon gidan tarihi mai. Ya ce fa in lam takunu baqina, idan kuma ba za ku yi kuka ba, fala tadkhulu alaihim, kada ku shiga, la yusibukum ma asabahum, kada abin da ya same su ya same ku. Mana ga mu kallon buɗe ido ake zuwa. Babu salati fil bi'a, babu da ke magana akan sallah a coci ko kice majami'a, ya halatta ko bai halatta ba. Wa qala Umar radiyallahu anhu, Umar ke cewa inna la yadkhulu kana'isukum min ajli at-tamasil allati fiha suwar, lalle mu ba ma shiga wannan cocin naku saboda at-tamasil, wato a wannan hotuna ko wannan sassaƙe sassaƙe nan da kuke na gumaka, allati fiha suwar, da akwai surori. Wa kana Ibn Abbas, amma Ibn Abbas yusalli fil bi'a, yana yin sallah irin coci ko kice wannan a majami'a, illa bi'atun fiya tamasil, sai idan cocin akwai wato tamasil, wannan a irin sassaƙe sassaƙe da sauransu. In ga halatta mutum ya shiga coci kenan. Ka ku ga a coci ku ce ya na ga haka.
قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبده عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة أن أم سلمة، شو أم سلمة، ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. شو أم سلمة تا ambata manzo sallama wata coci da ta gani a garin a ƙasar Habasha, yuqalu laha Mariya, ana kiranta Mariya. Fa zakarat lahu ma ra'at fiha min as-suwar, sai ta ambaci abin da ta gani na surori. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallama ce ulaika qaumun, wa inna mutane ne, idan mata fihim al-abdu salih, idan bawa nagari ya mutu a cikin su, aw rajulu salih, ko wani mutum nagari, banau ala qabri masjid, sai su gina a kabarin sa masallaci, wa sawwaru fi tilka suwar, suranta wannan surorin, ulaika shirarul khalqi inda Allah, wannan su ne mafi munin halitta wajen Allah. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود من بقاء سباقه أن عائشة وعبد الله بن عباس، سوى عائشة وعبد الله بن عباس، قال سكتي لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، yayin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya sauka? Wato rashin lafiyar nan ta wafati. Mafika yatrahu khamisatun lahu ala wajhihi, sai ya kasance yana sa wa fuskarsa, yana sa fuskarsa riga, wato yana bargo irin, yana rufe bargo wa fuskarsa. Fa idza tamma biha, idan numfashin sa ya dan fara janyewa, kashafa an waje, sai ya buɗe daga fuskarsa. Wato idan kin san mutum yana zazzaɓi ko irin rashin lafiya sosai, idan ka rufe da bargo sai numfashin ka ya daukewa kuma kana jin sanyi. To fa idza tamma biha, idan numfashin sai dan fara daukewa, kashafa an waje sallallahu alaihi wasallam, sai dan yayi a fuskar, sai dan yi numfashi, dan numfashi, sai ƙara fuskar sa. Faqala huwa kadhalik, amma yana faɗa a lokacin da yake cikin wannan halin, shine faqala huwa kadhalik, yana faɗa alhalin yana cikin wannan halin, ya ce la'anatullahi ala al-yahud wan nasara, Allah ka tsine ma Yahuda da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'in masajid, sai da kabarbaran annabawansu a matsayin masallaci. Na ji wannan tsakanin Asabar ko Lahadi yake faɗa wannan dab da zai rasu sallallahu alaihi wasallam, cuta ta fara tsanani. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن أبي هريرة أن رسول قال قاتل الله اليهود اتخذوا قبور أنبياء مساجد. Ya ce Allah ya tsine wa Yahuda su riƙe kabarbaran annabawansu a matsayin masallatai. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran, babun da ke magana akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran, an sanya min masallaci ya zamto, wato an sanya min ƙasa ta zamto masallaci kuma ne tsarki ne taimama da ita. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، أما أبو غدابر وند بابا wasu annaba gabanina ba, nusirtu bir ru'bi masirati shahr, an ban nasarar sanya tsoro a zuciya abokan gaba tsawon wata ɗaya, kafin na yaƙe su da wata ɗaya ka ban sanya su ji tsoro na. Waju ila diyal arda masjidan wa tawuran, sannan an sanya min ƙasa da zanto masallaci kuma a batsarki. Wa ayyu ma rajulun min ummati adraktu salata falyusalli, dukkan wani mutum daga cikin al'umma ta idan sallah ta suke shi sallah. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta min ganima. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam yub'asu ila qaumi khassa, ma ya kasance annabi ana turo shi ga mutane baki ɗaya. Wa bu'istu ila an-nas kafa, ana amin ku ya kai kowane annabi ya kasance ana turo shi zuwa mutanen suke bantattu. Wa bu'istu ila an-nas kafa, amma dukkanin mutane aka aljanin au aka turo ni gaba ɗaya ga mutane, annabin maza da mata ne sallallahu alaihi wasallam, duk duniya baki ɗaya. Wa uditu shafa'a, sannan an bani ceto sallallahu alaihi wasallam. Babu nawmil mar'ati fil masjid, babin da ke magana akan baccin mace a masallaci, ya halatta ke bacci a masallaci ko bai halatta ba. Qala haddathana Ubayd bin Isma'il qala haddathana Abu Usama an Hisham bin Urwa an abi an Aisha, ya ce anna waliyatan, cewa wata kuyanga, ai kun tana ta ko kun tana kuyangar, kun karanta a zaje zoje ni, kun tana ta wata take sharan masallaci, tana mana wata take yin sharan masallaci har ta mutu ba sanarwa manzo Allah ba. Yawwa, to anna waliyatin, cewa wata kuyanga kan sauda, me yaka ta kasance baka ce, li hayyin miyal arab, wato ga wani lungu tana kasance a wani lungu daga Larabawa, wato wata ko kace hayyin wata kabila daga Larabawa. Fa ataquha, sai suka yanta ta, fa kanat ma'ahum, sai ta kasance tare da su. Ala ta ce tana ba da labari kenan, tace fa kharajat sabiyatan lahum alaiha wa shawun ahmar min suyur. Fa kharajat sabiyatan lahum, sai wata yarinya daga cikin su ta fito, alaiha washahun, a tare ita akwai damara, kamar damara, ba damara bace, ina kunga In ku duba ma ku gani ina abin da kuka yi a sauka na Riyadu, wannan abin da kuke sakala, eh, ita ce husha. Ya sunanta? Eh, eh, me? Akwala. Eh, wafala. A wannan hafala, a hafal wannan ce hafala. A'a, ya sun ba ita bace. A'a, to hafala, ai hafala abin da yake nufi hafala taro. Bai ko hafala me? Hafala ai shine taro, taron kamar saukar Riyadu Salihin. Eh, sash turanci, eh, uwar civil. Ah, to sash ko? To sash, to sash, ai kun san sash bayan Allah ita kai ta sani ko? To wannan abin kamar ɗamara, kamar waye da ku an yi shi. Da fakar da sabiyatan lahum, fakar da sabiyatan, in kai sacin a Google za ku gani, kusa suratul Yusha za ku ganta, shine dai abin nan da kuka sa. Fakar da sabiyatan lahum alayya wisha, ita fito da wata ƴar damar ahmar ja min siyur, wadda aka yi ta da fata. Wata yari, kun gane, ita ku yanga tana wajen, sai yarinyar ta fito da wannan abar, ita kuma tana wajen, an gane? Ƙara ta ce fa wada'atu alayya wisha, a ta ita akwai wannan wisha ɗin damarar ahmar ja ce min siyur, wadda aka yi ta da fata, an gane? Tana tsada kenan. Ƙara ta ce fa wada'atu, sai ta ajiye, au waqa'a minha, ko kuma abar waduwa ce daga hannun yarinyar. Famar bihi hudayya, sai ga shirwa nan ta zo wucewa, wa huwa mulqa, alhalin wannan, wato wannan damarar mulqa tana ƙasa. Fa hasibatu lahman, sai wannan shirwa ta tunanin nama ce, fa qadifatu, kawai sai ta ɗauke ta. Ƙala ta ce faltamisuhu falam yajiduhu, sai iyayen yarinyar suka yi ta nema amma ba su ga wannan abar ba. Ƙala ta ce fattahimuni bihi, sai suka ce wallahi ni sace ta, halin ba ni ba ne ba, na ga sun da shirwa ta ɗauka. A lokacin fa bata musulunta ba. Ƙala ta ce fatafiku yufattishuna, sai kasance tana ta bincike, hatta fattashu qubulaha, a sai suka bincike al'aurata saboda bincikenta. Ƙala da gani a tana tsada saboda ana sa lu'ulu'u a jikinta, an gane, kun ga tsada sosai yana. Ƙala ta ce wallahi inni laqa'imatun ma'ahu, wallahi ni ina tsaye a tare da su. In marratil hudayya fa alqatu, kawai sai ga wannan shi wannan ta zo, saboda inda ta rikice. Kun san Allah, ko da kafiri ne, idan ya ga an zalunce shi, Allah da yake adalcinsa bai tsaya iya musulmi ba, sai ya taimake shi. Hankalinta inda ya tashi, idh marratul hudayya fa alqatu, saboda me? Musu akwai wanda an mai kirari da sata, shi abin da zai yi. Akwai wanda kuma tashin hankalin sa kenan, zai rikice sosai. To ita ta rikice sosai kenan, hankalin ta tashi. Wasu suka ce ta yi addu'a ma, idh marratul hudayya fa alqatu, sai kawai ga wannan shi wannan ta zo, sai ta jefar da wannan abin. A ta ce fa waqa bainahum, sai ta wado tsakaninsu. A ka'ida ta tafi da ita kenan, amma saboda taimakon Allah, saboda taimakon Allah kasu je ma su kashe ta. Fa waqa bainahum, sai wado tsakaninsu. Qala ce fa qultu ce hadha alladhi tahabtumuni bihi da'amtum, wannan shine abin da kuke tuhuma za kuke rai tuhuma ta akai na akan sa, gashi na an damu ku da baku. Wa ana minhu bari'atu, sai ga na kasance ni kubatacciya ce a wajen su. Wa huwa da huwa, gashi nan dai ga ta nan dai. Qala ta ce fa ja'at ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo suna fa aslamat, ta musulunta. Yasa wasu kace ta yi addu'a lokacin da ta yi addu'a Allah ya kuma ta sai ta musulunta. Qalat Aisha, Aisha ta ce fa kana laha khiba'un fil masjid, sai ta kasance tana da wani tanti a masallaci, aw hibshin, ko kuma wani dan ƙaramin daki. Qalat ta ce fa kana ta'tini, tunda tsohuwa ce, ta kasance tana zuwan min. Na Aisha ce ta kasance tana zuwan min, fatahaddasu indi, ta hira da ni. San yana tsohuwa akwai daɗi, ake ji hikimomi, musamman in ba tsohon naje da wace ba, ki ko tsohon ne inda za ku yi za ki ji labarai masu wannan masu experience sosai. Qalat ta ce fala tajlis indi majlisan illa qalat, to ba ta taba zama sanda ta zo wajena, ba ta taba zama Fa sai ta ce wannan wa yawmal hushayi min a'ajibi rabbina, a ranar wannan ɗamarar yana daga cikin ranar abun mamaki daga wajen Ubangijinmu. Yace ala innahu min baldatil kuffar anjani, domin cewa shi tabbas ya tsayar da daga garin kafirai. To duk sanda aka zo zama sai ta yi wannan baitin, shine wa yawmil hushayi min a'ajibi rabbana, a ranar wannan ɗamarar yana daga cikin rana mafi abin mamaki daga wajen Ubangijinmu. Ala innahu min baldatil kuffar anjani, la kusura innahu lalle haqiqa daga garin kafirai Allah ya taimake ni. Qalat Aisha, Aisha ce fa qultu la, sai ce mata ma sha'anuki, wai me sha'aninki, la taq'udina ma'i maq'adan, ba za ki zauna da a tare da ni ba zama illa qulti hada, ba ki sakin faɗi wannan baitin. Ka ta ce fa haddathani bi hadha alhadith, ta ambata wannan hadisi, shi sai dai karanta hadisi. Shi Imam Bukhari duk ba labarin da ya bashi wannan ba, a'a wannan tentin kwana da take a cikin masallaci shine mahallin shahid nasa a ciki. An gani wannan tentin da aka yi shine kuma mahallin shahid ɗinsa da yake so ya ɗauko a cikin hadisi ga Imam Bukhari kenan. An gani to kuma a wannan ne yan zahiriya suke ɗauka cewa ya halatta mace da take da al'ada ta shiga masallaci. An gani ya halatta, kuma haka wasu malamai suka ɗauka, amma mafi yawancin malamai sun ce mace da take da al'ada bai halatta shiga cikin masallaci ba. Wannan shine fatawar wasu daga cikin malamai su ma da suke faɗa. Duk da sun kawo hadisin da yake cewa a hadisin nan da yake cewa ban halattar wa mai haida da mai janaba shiga wannan ba, shiga masallaci. To amma shi wannan hadisin yana da illa guda biyu, saboda akwai wata jasara sunanta ne, sun yi saɓani, majahuliya ce, ba san wace ce ba, wasu sun ce sahabiya ce, wasu sun ce tabi'a ce. Duk da suna kawo hadisin Sumamatu bin Asal, sai kuma sun ce ai ba a cikin masallacin ba ne, a farfajiyar masallacin ne. An gani ba a cikin masallacin ba ne ba. Sannan to suna kawo hadisin Nawilin Khumra da wanda na Aisha take cewa, wanda manzo Allah yake cewa miƙo min hankici, sai take cewa ai ni ina janaba, sai ce ai janabar kai ina al'ada, yake cewa ai al'adar ba a hannun ki take ba. Ko wasu suka ce to ai abin da manzo Allah yake nufi a wajen shine ai kun ga bai ce ta shigo masallacin ba, a kawai wannan wanda za ta miƙo mai. An gane haka wasu kafa hujja da yawa akan cewa mace mai al'ada ba shiga masallaci ba. Kuma almuhim din da mai janaba da mai al'ada ta shiga masallacin idan ya kasance asalin larura. In kamar makaranta ce, dole makaranta sai an sa mata a cikin masallaci, a sa maza mana. Amma dai ya zamto wannan, amma kuma in ya zama wajibi to sai ya zamto sun shiga kenan, tunda sabanin da aka samu na wannan. Amma kun ga riƙe Qur'ani shi wannan akwai fatawar Malikiya ta ce ya halatta akan shi ma da ita ce fatawar Imam Bukhari. Wallahu a'lam. Zan maimaita hadisin da kuma sha. Eh a maimaita? Ban ji ba, kamar kuna magana kan wasu. Ai kamar tsoro suke ji. A maimaita kuka a maimaita? Subhanakallahumma wa bihamdika.